Muka saba, cikin bidiyon da ta gabata mun tattauna akan Python assignment operators. Yawwa, assignment operators in Python. To a cikin wannan bidiyo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yawwa jama'a, da fatan dai duk kun fahimta. Idan ma ba ku gane ba, ku ƙara duba bidiyon ko kuma ku aje tambayoyinku a comment section na wannan bidiyo ɗin domin na fahimci ko me duk abin da ke ba ku fahimta ba, saboda amma wani clarification ne zan ƙara ko in ƙara making video wanda za ta ƙara ba ku wasu jawabi, wasu bayanai dai sai in ƙara yi ma. Yawwa. To jama'a, za mu ci gaba daga inda aka tsaya. Mun yi assignment operators. To saura bitwise, ko kuma bitwise ɗin nan ba za mu yi su ba saboda su ba dole ba ne ma mutum ya koye su, sai dai idan matsalan shi ba a cika aiki dai da su ba dai in general. Mafi yawanci wanda za ku ga suna aiki da su sai wanda ke dealing da misali cikin program ɗin shi yana so ya manipulating binary system ne, binary numbers kai, ko kuma binary files. To sannan sai ya aiki da wannan bitwise ɗin. To amma dai za mu tsallaka, za mu yi logical operators in Python. Yawwa, logical operators jama'a, daga logic, idan kun yi logic gate, idan kana karantar computer science ne na san ka yi logic gate. Logical operators in Python. Yawwa, logical operators in Python su ne suka haɗa da and, comma, or, comma, sai not. To kun ga wannan su ne logical operators in Python. To misali zan iya cewa mu gani, misali in ce print misali idan na ce 1 1 and 1 and 2, 1 and 3, this is going to be 3 because all of them are true. Wannan idan na ce ne maku explaining ko me ke faruwa a nan zai ci mana lokaci. Akwai abin da ke faruwa a Python. Kun ga nan na ce 1 and 3, kun ga ina yin running, sai ya bani 3. Yawwa, akwai abin da Python ke yi a nan. Kun san 1 is a number kuma 1 is true. Idan dai abu yana da value, to wannan value ɗin is true. Kun gane ko? To kuma abin da and operator yake yi, shi wannan operator ɗin na and, aikin da yake shine yana so ya duba tsakanin values guda biyu, two operand kenan, left and right operand, wanda suka zo a ta gefen shi baki ɗaya, the left hand side da right hand side. To duka zai checking ya gani idan wannan values ɗin are true. Ma'ana are true shine, does that value exist? Wannan value ɗin kawai akwai shi, yawwa, a cikin data ta, a cikin data, wannan value ɗin data ne shi ma. To shine idan ya duba wannan value ɗin, eh, akwai shi, yawwa, to shine zai bada true. Idan kuma babu shi, idan misali zero ne ka saka, zero is not a value misali, zai saka ma zero, zai saka ma false kenan. Yawwa, to shi yakan yi checking ne dole ɗayan side ɗin baki ɗaya. Misali wannan side ɗin ya zamanto true, ma'ana akwai value kenan. Wannan side ɗin ma ya kasance true, ma'ana value ne na gaskiya. Misali na ce 0 and 3, to abin da Python zai yi nan, zai maido mana da zero ne, because so yake daman ya duba ya gani. Shi and ɗin nan yana checking ne ya gani. Dole sai nan ya zamanto value ne, real value, sai nan ma dole ya zama real value, sai ya zama true true kenan.
To idan ya duba ya ga zero, zero is false, zaman ba gaskiya ba ne. Yau idan ya duba ya ga zero, to tashin farko ma sai ya maido mana da zero, ba ma zai tsallaka ba har ya duba wannan three ɗin. Yawwa, to amma da muka sa one, sai ya duba ya ga one, to one is true, to sai ya tsallaka ya ce to bari ya duba ɗayan ma is true. Idan ya duba ya ga is true, abin da ke faruwa kenan a bayan fage cikin Python kenan. Idan ya duba ya ga is true, to sannan sai ya maido mana true ɗin ta gaskiya ta gaba. Yau shi yasa ya maido mana wannan. Misali, ya duba nan ya tsallake, ya ga yayi passing lafiya lau, ya sai ya duba wannan ma ya gani. Idan ya ga ita ma true ce, to sai ya maido mana ta ƙarshe ɗin. Abin da ke faruwa kenan. Yawwa, idan kuma ya ga false tun daga farko ma, misali tashin farko ya ga false, to ina yin running zero zai bamu. Kun gani, ba ma zai tsallaka nan ya duba ba, ba zai yi checking ɗin number ɗin gaban ba, tun daga ta farko kawai zai mana. Ko kuma a ce misali nan ke da 2, sai nan ke da 0, to a nan zai fara dubawa ya ga ta bada true, sai ya tsallaka ya ga wannan ta bada false. To alhali dole so ake ɗaya daga cikinsu ya bada false. Idan ka yi logic gate, so ake kai dukansu su bada true. Idan ba su bada true ba, to shi operator ɗin ba zai bada true ba. To a nan kenan yana yin checking na last ɗin, sai ya ga shi false ne, to sai ya maido mana last ɗin, false ɗin last ɗin, ƙaryar ƙarshe, sai ya maido mana ita a matsayin ƙarya kenan, sakamakon ƙarya ne. Kun ga, to in muka yi running, kun ga still ya bamu zero. Yawwa, to abin da ke faruwa kenan in ka saka true a Python nan. Jama'a, na manta, ina so in maku boolean operators cikin data type. Na manta ban maku boolean operators ba, boolean. Yawwa, to ya kamata a ce na muku shi, manta ma ne na fara da wannan bidiyo ɗin. Yawwa, zan muku shi amma kar ku damu. Misali aka ce true and true misali, ko kuma true and false. To kun ga shi daman and so yake nan ya ga true, nan ma ya ga true. To idan nan ya zama true, can ma ya zama true, wannan ɓarin ɗin, to sannan zai maido true. Amma idan ya ga ɗaya daga cikin su false ne, to zai maido muku ɗayan ne. Misali nan ya ga true, sai ya tsallaka ya ce to bari ya ga ɗayan, sai nan ya zo ya ga false, to sai ya maido mana wannan final ɗin. Idan kun tuna, haka na baku misali da shi numbers ɗin da na saka number, da na sa zero, kun ga shi ne sai ya maido. Kun ga, to nan ma abin da ke faruwa kenan. Nan wannan false ɗin shi zai maido mana misali. Yawwa, kun gani ya maido mana false. Ya yi checking na farko ya ga ta bada true, sai ya tsallake ya je ta gaba ya ga ta bada false. To misali a nan ita ce true, a nan ita ce true, sai nan ita ce false. To kun ga nan tashin farko zai yi checking ta farko, to yana ganin ta farko ma ta bada false, to kaga no need, bai da buƙatar ya ce sai ya duba ta gaba, tunda shi true dama kai and operator shi so yake ga both side ya zama true. To tunda ya ga tashin farko side na farko ma ya zama false, to sai ya ce ai ba ma sai na tsallaka ya sha wahala ba, sai ya maido mana wannan false ɗin da kenan. Yawwa, abin da na nuna muku kenan a numbers, kun gani? To shine. To amma jama'a, ba shine abin da ake so a cimma buri ba. Wannan na baku takaitaccen bayanin abin da ke faruwa ne a baya a cikin Python. Yawwa, shi and operator ɗin nan yana aiki ga kan expressions waɗanda za su yi returning true. Duk expression ɗin da ya yi returning true. Yawwa, misali dole both side ɗin shi, misali zana iya cewa kaza must be kaza and kaza must be kaza. Kun gane ko? Let's say kaza, if kaza and kaza, da kuma kaza da kaza sun zama gaskiya ne. Sai ka yi testing condition, kun gane? Dole based on condition ne. Ya kamata a ce na muku su wannan boolean ɗin. Yawwa, to ku dai fahimci wannan jama'a, zan maku cikakken bayani nan gaba yanda za ku gane, ku fahimci nan. Yawwa, in kuka fahimci nan, can za ku fahimta shi sosai in kuka yi fahimci nan ɗin. To sai mu je misali ga na gaba ɗin, or operator ko. Bari na yi commenting wannan. Yawwa, sai or operator. Shi kuma or abin da yake yi shi kuma, ku gane bambanci jama'a tsakanin wannan da or. Shi or operator yana returning ɗin duk value ɗin da ya ga true ne, kun gane? Misali tashin farko shi so ake, shi yanda operator ɗin yake, idan ka yi logic gate to duk za ka gane abin da ake nufi a nan. Shi or operator yana nufin ɗaya daga ciki dai must be true.
Kun gane? One of them must be true. In dai one of them yana true ne, to shikenan, an gama, true zai bamu, gaskiya zai bamu. Kamar kana testing ne, ko dai a ce kaza gaskiya ne ko kuma a ce kaza gaskiya ne. Misali, shi idan muka kwatanta da and, shi and yana nufin kaza gaskiya ne kuma sannan ma kaza dole ya kasance gaskiya. Dole kaza ya zama gaskiya kuma dole kaza ya zama gaskiya kafin wani abu ya faru. Shi kuma or abin da yake nufi shine ko dai kaza ya zama gaskiya ko kuma kaza ya zama gaskiya. Kun ga kenan shi kamar optional ne, option yake badawa. Ko dai kaza gaskiya ne ko kuma kaza gaskiya ne. Kun ga kenan yanzu one is gaskiya, one value ce, real value ce, kaza ta bada gaskiya. To three ma is gaskiya. To kun ga tashin farko kawai zai maido mana one, saboda yana tashi da ya duba wanda ya ga gaskiyan shi yake maidowa, shi aikin da yake kenan. Yawwa, misali in nayi running, one za ku gani, kun gani, one. Yawwa, wannan abin da ke faruwa ne a cikin Python a bayan fage nake nuna muku. Yawwa, amma a ainihin real action baka cika aiki haka ba, mutum bai cika yin haka ba. Yawanci boolean expressions, expression ne zaka saka a ciki wanda zai yi returning boolean data type. Jama'a, ban koyar da ku boolean ba, na manta, amma zan yi shi, zan yi bidiyo. Yawwa, zan yi bidiyo daga baya da na gama wannan lesson ɗin ma ya kamata in yi bidiyon. To kun ji abin da misali, amma nan ya ga zero, tashin farko ya ga zero or three. Yawwa, kun ga in za ku tuna shi and ƙarya yake maidowa. To shi kuma a nan tunda ya ga har da gaskiya a ciki, tunda ya ba da zaɓi biyu ne, ko dai wannan ya zama gaskiya ko wannan ya zama gaskiya. To wane ne gaskiya a ciki? Three ɗin nan ita ce gaskiya. To kun ga kenan gaskiya zai maido mana, three zai maido. Yawwa, kun gani ya maido mana three. Shi kuma and kuma shi dole su zama gaskiya, to shi yasa yake maido in ya ga false, in ya ga ƙarya sai ya maido ƙarya. Yawwa, shi kuma in dai ya ga gaskiya to ita yake maidowa, sai in bai ga gaskiyar ba baki ɗaya sannan sai ya maido mana ƙarya. Kamar nan ya ga zero, ga zero, kun ga sannan zai maido mana. Kun gani ko? Ga shi nan ya maido mana zero. Yawwa, to amma in kuma boolean expression ne, kun gani, shi zai maido true ko kuma false. Misali yanzu nan kun gani false or true. To nan ma abin da zai yi, tunda ya ga ko dai ko ƙarya, ko dai wannan ya zama gaskiya ko kuma wannan ya zama gaskiya. To wane ne ya zama gaskiya? Wannan. To kun ga true zai maido mana. Kun gani? Yawwa, kuma in muka sa ko dai wannan ya zama gaskiya ko kuma wannan ya zama ƙarya, to nan ma abin da zai maido mana true zai, yana duba na farko ya ga gaskiya ne kawai sai ya maido mana shi. Kun gani? Ya maido mana gaskiya. Amma misali ya ga ƙarya, misali ya ga ƙarya, to duka ƙarya zai maido. Tashin farko kawai yana checking, a'a, yana checking shi a nan, sai ya tsallaka ya checking na gaban, ya ga can ma ƙarya kawai sai ya maido ƙarya. Kun gani? To shi kun ji. Kun ga or shi dole sai in sun zama ƙarya baki ɗaya sannan yake maidowa ƙarya, amma in dai akwai gaskiya a ciki to kun ji. To sannan sai shi wannan not ɗin. Shi not ɗin nan shi ba binary operator bane ba, unary ne. Unary yana dealing da operand guda ɗaya. Yawwa, yana dealing da operand guda ɗaya, zama shi ne unary operator. Yawwa, to shi misali duk abin da ya gani, misali aka ce in ya ga abu aka ce not, misali not true, zai maido mana false, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Not false, not false zai maido mana true. Kun gane? Shi kamar conversion yake yi. Kun gane ko? Shi kamar irin inversion kai yake, inverting yake. Yawwa, duk abin da ka saka mai sai ya maido ma opposite nashi. Duk abin da ka saka mai sai ya maido maka opposite nashi. Misali muka ce not false, kun ga sai ya maido true. Kamar ka ce if not kaza, kamar ka ce if not kaza, idan not misali wannan wani number ko wani abu. Kun gane ko? Ko misali if abu kaza bai faru ba, misali if Not kaza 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 kaza. Kun gane? To a yi kaza. To shi kun ji yanda yake. If not kaza, to kamar abin da ke faruwa kenan. Yawwa. Misali, kuna son ku karɓi wani data ne daga wani mutum misali. To ya saka value ɗin, sai ku ce if not that value is kaza kaza. Yawwa, if not that value is kaza kaza, idan wannan value ɗin ba kaza bane ba, to a yi kaza. Kun gane ko? To sai ya checking ya gani. Yawwa, in ya checking ya gani, idan ya bada, idan shi wannan ɗin operate of expression ɗin ya bada cewa eh, wannan value ɗin bai ba kaza ɗin bane ba, shine kun ga ya maido false kenan. Kun gane ko? Idan aka ya duba ya ce eh, wannan value ɗin ba kaza bane ba, to kun ga ya bado false kenan. Yawwa, to shi kenan. Bari misali in muku misali. Misali, ka ƙirƙiri variable mai suna 3, sai ka ƙirƙiri wani variable mai suna 4. To kana iya cewa misali ga not misali not a plus 1, not a plus 4 plus b equals to equals to equals to equals to 8. Yawwa, not to. Kun ga nan abin da zai maido a plus b 7 ko na ce equals to equals to, idan kun tuna equals to equals to 8, kun ga zai yi testing ya ga to is a plus b equals to equals to 8. Kun ga a plus b 7 ne, equals to equals to 8. Kaga kun ga zai bada menene? Nan zai return boolean expression, shine zai ba mu false kenan, tunda 7 is not equal to false, amma muka ce equals equals to 8, kun ga zai ba mu false, ƙarya ne kenan. To kun ga daman kamar muna testing ne, not a plus b equals to equals to 8. Idan dai a plus b ba daidai take da false ba, kun ga kenan zai ba mu ba daidai take da 8 ba, kun ga kenan zai ba mu true, eh, gaskiya ne. Nan kenan testing ɗin da muke so mu yi a zuciyarmu gaskiya ne. Cewa muka yi, tunda in kun ji yanda yaren ya zo, not kaza, idan kaza ba haka bane ba. Kun gane ko? To kun ga kenan testing ɗin da muka yi. In kun tuna na muku wannan equal equal, kun ga amfanin inda suke da amfani kenan. Kun ga kamar testing ake yi da su wurin condition, ka yanke shawarwari a programming. In kana so ka yanke shawara, ka ce idan kaza ba kaza bane ba, ko idan password ɗin da muka mutum ya sa ba daidai yake da kaza ba. Kun gane ko? To duk shi ne dai. To kun gani yanzu nan aka ce if, aka ce not, misali not a plus b equals equals 8, zai maido mana true. Saboda menene? Wannan testing ɗin zai maido mana false. To tunda ita kuma not ta ga false, na ce muku inversion take yi, za ta yi inverting sai ta maido. Nan na faɗa muku abin da ke faruwa ne cikin Python a bayan fage. Idan ka gane wannan abin, jama'a, idan kuka gane shi, ba za ku sha wahala ba. A kowane ma programming language ba za ku sha wahala ba, ba Python ba kaɗai ba, har wannan ɗin ma ba za ku sha wahala ba. To kun ga anan zai, in muka running, zai maido mana true. Kun gani, gashi true. Yawwa. To amma idan muka ce is equals to equals to 7 fa, kun ga kenan not kaza, not kaza kaza equals equals 7. Idan dai kaza da kaza ba daidai yake da 7 ba, kun ga anan shi wannan zai turo mana gaskiya. To kun ga kenan shi wannan in ya ga gaskiya sai ya converting ɗinta ta zama ƙarya. To kun ga daman in kuka bibiyi yaran ko magana in da kun faɗi ma da kanku, za ku ji eh, kamar testing ɗin da kuka ce idan dai kaza A ɗaya A a tara da B ba daidai take, yanda yaren yake nufi kenan. If not, misali not a plus b equals to equals to 7, abinda kake so ka ce ma programming kenan. Idan dai A in aka tara ta da B ba daidai take da 7 ba, to a yi kaza kaza misali.
Eh, kar ku damu, sai mun zo if statement, nan ne za ku san to ai kaza kaza ɗin. Kawai dai misali ne nake ba ku. Yawwa, to kun ga kenan idan dai kun ga sai in idan a plus b ba daidai take da bakwai ba sannan abin zai faru. Kun ga kenan nan kuma sai ya maido mu ƙarya ne. To magana testing ɗin da nake so in yi nan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, saboda a plus b daidai take da 7. To in kuka yi false zai maido mana. Kun gani? To jama'a, wannan shi dai ne, shi ne not. Yawwa, na ce muku kawai ku dai ɗan fahimce shi, ku ɗan gane. Akwai inda za mu zo inda za mu tattauna akan shi can ciki. Yanzu dai zan yi wani bidiyo wanda za mu tattauna akan boolean expressions. Yawwa, na gode ƙwarai da gaske jama'a. Nan ne zan zo ƙarshen bidiyon. Da Allah ku taimaka ku rinƙa sharing zuwa ga abokanku, ku yi subscribing, ku ɗan rinƙa watching da ya sama bidiyo ɗin. Yawwa, na gode ƙwarai da gaske. Thank you very much.